Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau hirar tamu ta masu capacity ce. Yau mun samu baƙuncin D Malam daga jihar Sokoto, shugaban ƙungiyar kare mutunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, suna na Abubakar Umar, wanda aka fi sani da Abubakar Ɗan Malam. Ciyaman na ƙungiyar kare mutunci reshen jihar Sokoto, insha Allah.
Yaya aka yi ka tsinci kanka a cikin ƙungiyar nan ta kare mutunci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
So, na tsinci kaina cikin ƙungiyar kare mutunci duba da ƙungiyar kare mutunci mafi yawancin wanda suke jagoranta ta matasa ne. A matsayina na matashi kuma wanda nake ganin duk abin da ake iya cikin ƙungiyar kare mutunci zan iya yi. Shi yasa na shiga ƙungiyar kare mutunci ta hanyar sakataren ƙungiyar kare mutunci, wato Nura Ɗan Market, wanda na zo Kano last year da an kai wannan taron wanda aka ƙaddamar da ƙungiyar kare mutunci, ina ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taron, insha Allah.
To shine tsinci kanka a ƙungiyar
Eh, gaskiya shine dalilin sa. Asali na ganta a social media, yanayin yadda ake gabatar da irin yanayin yadda ake magana akan abubuwan ƙungiyar kare mutunci, na ga cewa ina ra'ayi da ƙungiyar kare mutunci saboda abubuwan da ake gabatar suwa, kuma abu ne wanda yake na matasa, wanda har ya ja ra'ayina na shiga ƙungiyar kare mutunci, na yi rijista kamar yadda kowa ya saba yi, ni ma na yi rijista na shiga ƙungiyar kare mutunci, insha Allah.
To yaya aka yi to aka baka kuma shugaba na jihar Sokoto, duk matasan da suke jihar Sokoto?
A shi ke san shugabanci zaɓin Allah ne. Mu tabbas a wani ranar mun zo Sokoto, muna da yawa wanda muka zo daga jihar Sokoto, wanda ko da muka zo Kano tabbas ba mu ƙayyade ga wanda zai zama ciyaman ba. Amma daga dare zuwa safe, yanayin mu'amalar da muke da sauran su waɗanda suka zo daga Sokoto, suka ga cancanta cewa ni ne wanda ya kamata a ce na zama ciyaman na ƙungiyar kare mutunci. Amma ko da na zo Kano, ban zo a matsayin ciyaman da ƙungiyar kare mutunci ba. Amma su 'yan Sokoton da muka zo tare da su, su ne daga dare zuwa safe suka ce, to Di Malam, kai ne wanda ya kamata ka riƙa mana wannan ragamar ta jagorancin ƙungiyar kare mutunci reshen jihar Sokoto, duba da irin yadda capacity ya bayyana musu da dare zuwa safe.
Ka nuna capacity kenan.
Eh, lalle, insha Allah.
Mun ji mutane suna cewa a jerin ciyamomin da Abdul Turaki yake da su kafi kowa capacity. Me gaskiyar magana?
Eh, to wannan ai mutane suke cewa. Kuma dama ai mutane su ne wanda za su iya yanke.
Ba gaskiya ba ne ba kenan.
A ban iya cewa ba gaskiya ba ne tunda ban shiga cikin zukatan mutane na gani ba. Kuma ai ba mai girma president ba shi ya faɗa ba. Mutane aka ce suka ce. Ba wai shi mai girma
To kai ka yadda ko baka yadda kana da capacity ko?
A ina da capacity. Tabbas ina da capacity. Amma ban ji kaina cewa na fi kowa ba kamar yadda mutane suke faɗa. Tunda shi mai girma president, akwai taron da za mu yi na cika shekarar ƙungiyar kare mutunci 6 ga watan Disamba, wanda shi mai girma president ya ce a wannan ranar ne za a fidda wanda ya fi kowa capacity, domin akwai kambu da za a ba da na shekara na wacce jiha ta fi kowace jiha capacity, wani ciyaman ya fi kowane ciyaman capacity.
za a ware masu
So mutanen da suke faɗin haka nan, ina ganin da za su yi haƙuri su jira zuwa wannan 6 ga watan Disamba.
Za a ware masu capacity.
Za a ware ciyaman ɗin da ya fi kowane ciyaman capacity a wannan ranar, a wannan akwai wani kambu da za a ba da, insha Allah.
Ba ka sa ran kai ne ka fi kowa capacity kamar yadda mutane suke faɗi?
Eh to, gaskiya so tari idan aka yi maganar capacity ana faɗin Di Malam sosai a social media da kuma ma a fili. Ina jin kaina mai capacity, ba na jin na fi kowa, amma kuma in dai za a ba da capacity, mu mutanen jihar Sokoto, especially in ce ni chairman ɗin ƙungiyar kare mutunci na jihar Sokoto, to sai kowa ya jira.
Ka dai fi kowa ke.
A'a, in dai za a ba da capacity da gaske, a zo a ba da capacity, to in dai za a ba da shi, to ina In dai muna cikin mu, in dai ina cikin ni chairman ɗin Sokoto, kuma Sakkwatawa masu capacity suna bayana, to sai kowa ya jira gaskiya.
In dai da kai a ciki. Akwai taron da ciyaman ya je jihar Sokoto.
Na'am.
To a lokacin da ya je wannan taron, akwai wata kalma da mutanen Sokoto suke faɗe, wato fakasiti.
Na'am.
Shin dama an tanaje ta ne tun kafin ya zo ko kuma bayan ya zo aka ƙirƙire ta, kuma wa ya faɗi wannan kalma?
Eh, gaskiya wannan kalma ta fakasiti, kin ce mutanen Sokoto sun faɗa, a'a, mutum ɗaya ne ya faɗa.
Cikin Sokoto ba wai kowa da kowa ne ya faɗi wannan kalmar ba.
Mutum ɗaya ne kenan.
Kuma wannan kalmar ba mu tanade ta ba. Sai dai shi wanda ya faɗi wannan kalmar ta capacity, wato yanayin taron da ya gani da al'ummar da ya gani suka razana shi.
Eh, shine san da faɗa ba.
Ya razana wurin ya ce capacity sai ya ce capacity. Saboda al'ummar da aka tara Tuntuɓen harshe ne ya samu ai.
Tuntuɓen harshe ma yake.
Saboda al'ummar ne da ya gani ya razana, an razana shi. Wurin ya ce capacity sai ya ce capacity. Saboda an baza capacity ne shi yasa.
Sai yasa an baza capacity.
An baza capacity, wurin ya ce capacity sai ya ce capacity. To anan muka samu wannan kalmar ta capacity, amma ba wai mun shirya mu wannan
Shi yasa ta yi yawo a bakin jama'a ke.
shi yasa ta yawo a Trend, saboda kuma an baza capacity, lalle an baza capacity.
A wannan taron da ciyaman.
A wannan taron lalle sosai.
Di Malam.
Na'am.
A matsayinka na mai capacity, wanda a kaf masu capacity Najeriya gaba ɗaya ana ganin ka fi kowa capacity, wanda ana ganin nan gaba kaman za ka iya zama mataimakin shugaba.
Na'am. Eh to, idan dai ana magana capacity, lalle tabbas.
A Najeriya kai ne.
yau A'a.
In aka ɗauki ciyaman?
Najeriya ba. Eh, ki jira in kai ƙarshen magana ta, ai ba za ki samu magana ba. Idan ana magana capacity, lalle tabbas chairman na Sokoto yana da capacity. Sannan kuma tunanin da mutane suke yi na cewa a'a, chairman ɗin ƙungiyar kare mutunci Di Malam zai iya zama mataimaki na shi mai girma president ko na a makamancin wannan, wannan mutane suna faɗin ra'ayin zuciyarsu. Ita ƙungiyar kare mutunci already tana da tsare-tsarenta na mukamai da komai. Duk capacity mutum, idan ana magana Mr. President, to sai ya jira.
A bayan sa yake kenan.
A bayansa yake duk capacity. Don haka
Ba ka hango kanka a matsayin mataimakin?
A gaskiya ban taɓa tunanin hango kaina a matsayin mataimaki ba, saboda akwai mataimaki A akwai capacity, amma capacity shi yanayin capacity mu yasa shi Mr.
Ba capacity kenan.
President ya ce mu riƙe mai jihar Sokoto. Da a ce tun farko yana buƙatar in zama vice ɗin, shi ne zai kira ni a matsayin wannan vice president ɗin.
To bayan sai da ka zo ya ganka tukunna aka baka shugaban, ta ya za a iya zaɓo ka?
A to ai ko daga baya ana iya canzawa, amma mi vice ɗin da muke da shi yana da capacity sosai.
Oh, yanzu akwai vice president ke.
Akwai vice president ai.
A Sokoto wani capacity kuka taɓa bazawa bayan zuwan ciyaman Sokoto?
Na'am. Eh, gaskiya bayan zuwan chairman Sokoto, bayan ya dawo, mun baza capacity da yawa wanda sai dai in kawo wasu daga ciki. Ɗaya daga cikin capacity da muka baza, mun zo Illela, wata local government, ɗaya daga cikin local government ɗin jihar Sokoto, Illela Amarawa, inda ƙungiyar kare mutunci ta bada tallafi na littattafai wa ɗalibai kusan ɗalibi 1000 na littattafai, sannan kuma ta bada tallafin kuɗi ga marasa lafiya a General Hospital ta Illela, kuɗin da sun kai kimanin kusan miliyan 1.
Aka bawa. Aka raba.
Aka rarraba. So bayan nan kuma mun dawo cikin garin jihar Sokoto, Sokoto na local government, inda ƙungiyar kare mutunci ta bada tallafin magani ga yara masu tamuwa haka da sauransu, wanda an kashe kuɗi kimanin 400,000 zuwa 500 a wannan tallafin maganin da aka bada.
Aka kashe.
Aka kashe a wannan tallafin maganin da aka bada. Akwai su da yawa wanda kuma ƙungiyar kare mutunci, akwai wata makarantar ɗalibai, School of Nursing Gwadabawa, wanda ta gayyaci ƙungiyar kare mutunci wurin graduation nasu, wanda ƙungiyar kare mutunci ta bada gudunmawar kuɗi akalla sun kai 500,000 da kuma littattafai domin tallafa musu su baza capacity su masu kare mutunci wurin karatu yadda ya kamata.
Wannan shine capacity da kuka baza.
Eh, a'a, suna da yawa, kaɗan daga ciki na ce miki nan.
Daga kaɗan daga wanda dai kuka baza kenan aka sani.
Eh, kaɗan daga cikin wanda muka baza bayan dawowa shi Mr. President.
Mun ji ciyamomi suna magana akan kuɗin da za su kashe na cikar ƙungiya shekara ɗaya. Ku jihar Sokoto nawa ta ware domin wannan bikin shekara?
Eh to, abu na farko zan ce miki sa an ce shi yaƙi ɗan zamba ne.
Ba a faɗe.
Yawwa, ba a faɗi. Sannan mu Sokoto in za mu yi ai ba ma faɗi. Da muka ce za mu yi taron mu na jihar Sokoto, ba wanda ya tunani za mu baza capacity irin yadda muka yi.
Sai dai a gani.
Don haka abin da zan ce, duk jihohin da za su zo a social media su faɗi abin da za su yi, su fito su faɗi.
Sai dai aka gani kawai.
Amma mu Sokoto sai ranar za a gani ƙasa.
Sai dai a gani aikace.
Sai dai a gani a ƙasa.
Ba za ku iya koda.
A mu ba za mu iya, ba za mu fito a social mu ce za mu kashe kaza da kaza da kaza ba. Amma dai a wannan ranar tabbas za a gani shin akwai capacity ko babu shi.
Wani abu ka taɓa siye mai tsada wanda za dan ka baza capacity ka da shi?
Na'am.
Wani abu ne wannan?
Eh, gaskiya abubuwan da na siyi don baza capacity suna da yawa.
Masu tsadar gaske.
Masu tsada, eh, masu tsada gaske nake miki magana. Amma abin da zan faɗa a nan shine mu Sokoto mun baza capacity da duk chairman ɗin da zai baza capacity. Ɗaya daga cikin abubuwan zan kawo guda ɗaya duba da yanayin lokaci. Hall ɗin da muka yi taro a Sokoto, hall ɗin da Seyi Tinubu ya kama lokacin da ya je Sokoto, taron da ya a nan hall ɗin muka yi taro.
Wanda hall ɗin abin da aka kama shi naira miliyan 2 zuwa miliyan 3.
Iya taron da
Iya taron da muka yi, iya hall ɗin kawai.
Hall ɗin Kawai aka kama.
Hall ɗin Kawai abin da muka kama shi kenan. So kin ga capacity ya kai capacity, a ce inda ɗan Tinubu ya taro nan kuka yi taro. So wannan kaɗan daga cikin abubuwan da capacity da aka baza kenan, ko in ce na baza.
Capacity da kuka A kankin kanka fa?
Eh, to a kinga kina wannan abu ne kuma wanda ke personal na rayuwata.
Ba za ka iya faɗa. A'a, ya kamata ka ɗan ka ce wannan na siya wani abu mai daraja kaman kaza, amma ba zan faɗi kuɗin shi ba. Sai ka faɗa.
Akwai abubuwa masu daraja da yawa.
Sai ka ce yanzu kamar misali, ka ce na siya agogon nan da kuɗi mai tsada.
A'a.
Yana da daraja, amma ba zan faɗi kuɗin shi ba.
Ai shi abu mai daraja ba sai ka bayyana kuɗinsa ba, shi yake bayyana kansa.
Ai ka faɗa, ka ce na siya abun nan da tsada amma ba zan faɗa.
Wace in dai na faɗa, ai yan social media zan faɗa muku, masu kallon mu zan faɗa musu gani.
Masu kallo
To ai still su duba a jikin su gani. Akwai abun mai tsada ko babu? Ba sai na faɗi kuɗin Eh, ai abu mai tsada ko mai daraja shi yake bayyana kansa.
Ba za dai ka faɗa ba.
Zaka su kalla su gani akwai abu mai tsada ko babu shi.
Mutane suna ganin kai ba mazaunin jihar Sokoto ba ne. Kuma ta yaya za a yi ka shugabanci mutanen jihar Sokoto bayan ba a cikinta kake a zaune ba?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya wannan tambayoyin an sha min su. Mutane suna cewa ba asalin Sokoto nake zaune 247 ba. Ya za a yi na jagoranci al'ummar jihar Sokoto?
wannan ƙungiya?
So dama ai shugabanci mutum guda baya yin sa. Dole idan aka ce shugaba, kana da vice, kana da sakatare, kuma kana da wakilai. Kuma mu ɗaya daga cikin inda capacity mu na Sokoto ya wuce na sauran jihohi shine shugaban ƙungiyar kare mutunci ko kuma in national chairman, president ya ba da dama kowane chairman ya naɗa wakilai na ƙananan hukumomi. Wanda mu tuni mun yi nisa, ko in ce mun fi kowa na daga ƙananan hukumomi na jihar Sokoto. So abin da ke so mutane su fahimta a nan shine cewa kasancewa ta ba mazauni jihar Sokoto nake ba ko yaushe ba shi zai sa a ce ba zan iya jagorancin jihar Sokoto ba. Saboda ina da wakilai.
Oh, kana da waɗanda ka naɗa kenan.
Ina da waɗanda na naɗa tun yanzu a ƙarƙashi na iya tsagwaron working committees wanda suke cikin jihar Sokoto, ina da mutum ya kai mutum 30.
Ka naɗa su ne don su dinga kama abubuwan da yake faruwa.
Don su rinka faɗa min abubuwan da suke tafiya akan jihar Sokoto, kuma me ya kamata ƙungiyar kare mutunci ta yi, kuma tana yi.
Wani irin ci gaba ka samu a dalilin shigar ka ƙungiyar kare mutunci?
Eh, gaskiya alhamdulillah, ci gaban da na samu a dalilin shiga ta ƙungiyar kare mutunci yana da yawa. Sai dai in kawo ɗaya daga ciki. Domin sanadiyar ƙungiyar kare mutunci ƙafata ta taka inda a da da ba don ƙungiyar kare mutunci ba, ba zan taka wannan gurin ba. Mutane, manyan mutane suna son su yi mu'amala da ni ba don komai ba sai sun saboda ƙungiyar kare mutunci. In na je ga wuri ana bani girma da irin girmama ni a matsayin na shugaba, Wanda na samu wannan girman ne sanadiyar ƙungiyar kare mutunci.
Ga shugaba.
Irin ci gaban yana da duk inda na je za a yi respecting ina chairman, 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 wanda ina chairman ne na wannan ƙungiyar kare mutunci. Wanda na daɗe a jihar Sokoto, wasu da yawa ba su san ni ba, amma sanadiyar ƙungiyar kare mutunci kuma an san ni, na zama popular, ba ma iya Sokoto ba.
Kowa yanzu ya riga ya san. Har
Har sauran maƙotan jihohi haka sun san wa ake ce ma Malam mai capacity, mai capacity. So ke ga duk wannan ci gaba an same shi ne ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci.
Kuma capacity ma daga jihar ku.
To kuma capacity ma daga jihar mai fitowa yake.
Dole a san Malam.
Lallai tabbas. So gaskiya ci gaban suna da yawa, sai dai mu faɗi wasu daga cikin kaɗan daga ciki.
Kaɗan daga ciki. Masha Allah. Bayan shugabanci na ƙungiyar kare mutunci, kana sha'awar shiga siyasa?
Eh, gaskiya a can da inda aka fito kafin in shiga ƙungiyar kare mutunci har izuwa yanzu kuma ni dai on my own karan kaina ban da ra'ayin shiga siyasa.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Amma ke san ita rayuwa, yau muka sani ba mu san gobe ba. Ba mu san me Allah zai yi gobe ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan ita shiga siyasa yana da fuska biyu ne. Akwai wanda kai ne kake da ra'ayi ka shiga. Akwai wanda kuma al'ummar ka ne suke son ka shiga. So ke ga irin wannan in ya kama, a'a, mutane ne suke ra'ayin ka shiga siyasa ba don komai ba sai dai suna kyautata ma zato, ko kuma a'a, don an ga yanayin shugabancin ka na ƙungiyar kare mutunci kana kwatanta adalci, sai suke buƙatar ka shiga siyasa domin ka ce ka kare musu mutuncin su, ka baza musu capacity yadda ya kamata. To ke ga wannan in ya zo a wannan gaɓar
In mutane kenan suka buƙaci ka shiga siyasa, za ka shiga.
To ya zan ban da option ai. Amma kuma duk da haka zan zo da ƙa'idodi na shiga siyasa.
In za ka shiga ma kenan.
Domin zan shiga ne saboda mutane.
Ba don ra'ayin kanka.
Ba don ra'ayin kaina ba.
Idan mutane za su tsaya maka, wace takara za ka tsaya?
A ni ban da ra'ayin fitowa kowane irin Position a yanzu a ce ko ɗan majalisa ko chairman ko wani makamancin wannan. A'a, su mutanen da suka sa dole in tsaya takarar su za su zaɓa wani position ya kamata in yi takara a kai.
Su za su zaɓa wani
Wani, a'a, ɗan majalisar jiha, a'a, tarayya, a'a, sanar da wani su ne su ne suka faɗi.
ko gwamna suke so duk Su dai za su zaɓa
su za su faɗa wani takara suke son in tsaya.
Yanzu gashi kana zaune, sai Seyi Tinubu ya kira ka. Ga Abdul Turaki ya kira ka, wani kiran za ka tafi?
Eh, gaskiya kiran zan ɗauka, zan ɗauki kiran mai girma president.
Shugaba fa?
Eh, Abdul Turaki ba.
Shi kuma wancan fa?
A to, ai shi wancan ɗin da ya neme ni ya san ni ne ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci, da ba da ita ba da ba zai san ni ba. Wane ne Sanadiyyar wa na samu damar da har Seyi Tinubu ya san ni?
Saboda haka. Saboda ƙungiyar kare
Saboda ƙungiyar kare mutunci. Wane ne mai ƙungiyar kare mutunci?
Abdul Turaki.
Abdul Turaki. Kiran wa ya kamata ya ɗauka?
To, ni In ni ce zan tafi wancan ne.
Ke da kanki zaki bani ansa. A'a.
Kuma kai ne kai kuma sai ka tafi wannan.
Ai ba zai ba ai.
A'a, in ni ce zan ba wa shugaba uzuri in ce na tafi wancan.
Haƙuri. Eh, saboda bayan ya ɗaga kin zama wani yanzu samu ya zo sai ki bashi haƙuri. Ya kira ki a matsayin na shugaban
Shi zai iya min uzuri, wancan kuma fa?
Wani?
Shi wancan Seyi ɗin.
Shi ai in dai duk wani dalilin da zai sa shi Tinubu ya kira ki, ya kira shi ne akan buƙatar karan kansa. In dai zai kira ɗaya baki ɗaga ba, to tabbas zai sake na biyu.
Ya maganar shugabancin mata a ƙungiyar kare mutunci a jihar Sokoto? Kuna da su ko babu?
Eh to, ai in kika ce jihar Sokoto, kamar kiwa da iya Sokoto kenan.
To.
Ai duk abin da ƙungiyar kare mutunci take yi jihar Sokoto, tana yi ne ƙarƙashin tsari ko kuma in ce dokoki na ƙungiyar kare mutunci mataki na ƙasa gaba ɗaya. Wato muna bin abin da shi Abdul Turaki ya ba mu tsari, ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza.
Shugaban ku ya faɗa kenan. Ba sa zuwa su tambaya ne su ce suna da buƙata su mata?
A gaskiya mata da yawa suna so shiga ƙungiyar kare mutunci. To amma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙungiyar kare mutunci ba ta karɓi mata ba har yanzu abu biyu ne, ni dai a iya tawa fahimta kenan. Abu na farko, ke ƙungiyar kare mutunci in kika duba mafi yawancin ta matasa ne suke cikin ta. So kin ga ko duk inda ake za a haɗa matasa da matashiya ana iya akwai damuwa. So wannan dalilin yasa ƙungiyar kare mutunci a'a ba za ta fara sako mata ciki ba yanzu. Abu na biyu kuma, ƙungiyar kare mutunci tana tahiye-tahiye. Ko yaushe za a iya kiran Mr. President ko chairman ko wani akan za a zo guri kaza za a yi kaza. A wannan tafiye-tafiye ai ba za ka ɗauki mata ka rinka tafiye-tafiye da su ba. Iyayensu ma ba za su yarda ba. So amma kuma in zuwa gaba in dama ta bara muka ga cewa akwai tsari yawwa, damar mama mata su ma su baza capacity su kare ma kansu mutunci da 'yan uwansu, to za a iya yin hakan insha Allah.
Damar yin hakan za a iya kira. Wani mutum kake sha'awar ya shigo ƙungiyar ku ta kare mutunci a jihar Sokoto kuma har yanzu Allah bai sa ya shigo ba?
Eh to, gaskiya mutanen da mutumin da ko in ce mutanen da muke son shigo ƙungiyar kare mutunci jihar Sokoto suna da yawa. Amma zan faɗi ɗaya daga cikinsu, amma suna da yawa wanda muke son kasance ciki.
Mutum ɗaya.
Akwai wani matashi mai capacity wanda ake kira da Kamalu Jikan Sanata.
Kamalu.
Jikan Sanata. So gaskiya wannan matashin, duba da irin yadda yake baza ma matasa capacity, yake kare musu mutunci yadda ya kamata. Muna da sha'awar a ce irin su Kamal masu capacity matasa su shigo ƙungiyar kare mutunci, ba don komai ba sai don yanayin yadda yake hulɗa da mutane da kuma yanayin yadda yake ba da tallafi.
Yana da kyakkyawan mu'amala kenan da mutane.
Yana da kyakkyawan mu'amala da mutane gaskiya, iya tawa fahimta da shi kenan. Saboda na zauna da shi, mun yi magana da shi kuma na fahimce shi.
Shine kake sha'awar ya shiga ƙungiyar
Ina sha'awar ya shigo ƙungiyar kare mutunci gaskiya. Kamalu Jikan Sanata da zai shigo ƙungiyar kare mutunci za ta samu damar da za ta yi abubuwa na alkhairi da yawa insha Allah.
To Allah ya sa wannan kira ya kai ga Kamalu Jikan Sanata, ya ji abin da shugaba yake biɗa na Sokoto gaba ɗaya. Mutane suna ganin kamar ƙungiyar kare mutunci ƙungiya ce ta almubazzaranci da kuɗi, kamar yadda ciyaman yake maganan budget ɗin kuɗaɗen da suke kashewa na abubuwa. Wani irin bayani za ka yi wa masu kallo?
To abu na farko da nake son su mutane su fahimta game da ƙungiyar kare mutunci shine, ko kuma game da irin bayani ko kuma maganganun da shi Mr. President yake yi game da kuɗi biliyan kaza, tiriliyan kaza, an kashe kaza, an yi kaza.
ake kashewa.
So abin da ke son mutane su fahimta a nan shine, mu a Najeriya duk abin da kake son ka kira jama'a a kai, in dai baka shigo da barkwanci ba ciki, to mutane da ba za su mai da hankali akan wannan abin ba. Shi kuma Mr. President ya ɗauki wannan, yana amfani da wannan damar ta kiran wannan manyan kuɗin ba don komai ba sai don ya ja hankalin
Kenan ba a kashe irin wa'innan kuɗaɗen.
Eh, a gaskiya irin kuɗaɗen da shi Mr. President yake magana ba a kashe irin wannan kuɗaɗe. Amma dai muna baza capacity kuma ana gani.
Eh, amma ba a kashe irin su biliyan ɗin nan.
A wannan gaskiya irin wannan kuɗaɗen ba ma kashe irin wannan kuɗin. Kawai ana son mutane su mai da hankali akan abun ne, daga baya kuma sai a fito musu da asalin manufar ƙungiyar kare mutuncin. Wanda in ba a zo da wannan barkwancin ba, ba za su mai da hankali akan abin.
ba za a mai da Ba mun ga Sufa ya fara kashe kuɗi yana samun wasu mazajen kuɗaɗe. Kuna ra'ayin ya shigo ƙungiyar ku ne ta kare mutunci a jihar Sokoto?
To ai Sufa dama already member ne na ƙungiyar kare mutunci.
Oh, yana ciki ma da.
Dama yana ciki tun farko. Domin idan ban manta ba, akwai lokacin da ina Sokoto, Sufa da shi da mai gidansa Abdul Iwa suka zo suka same ni suka ce to Sufa zo na ce ciyaman na zo da kuɗi ina son in baza capacity in kare mutunci. Na tambayi Sufa nawa ka zo da su? Ya ce ya zo da kuɗi ₦100,000 kuma yana son ya siya gida ya siya mota.
A 100,000?
A 100,000. Wanda muka wannan bidiyon da shi, na tambaye shi to cikin 100,000 motar nawa za ka siya? Ya ce zai siya motar dubu 30.
30?
Na ce to in ka sai motar 30,000 nawa za su rage? Sai ya ce 7,500 ya ce za su rage a wannan gidan da muka da shi.
70,000.
Ya iya lissafi, na ce to yanzu da su za ka sai gida kuma? Ce i ana siya ai. To already shi Super gaskiya member ne da ƙungiyar kare mutunci.
Dama yana ciki.
A dama yana ciki, kuma gaskiya muna jin daɗi da irin ci gaban da Super yake samu a rayuwa.
Masha Allah.
Kuma muna jinjina ma mai gidansa wato Abdul AY game da irin ƙoƙarin da yake yi. Gaskiya ba abin da za mu ci mu sai mu ce Allah saka masa alkhairi.
Cikin ciyamominku na ƙungiyar kare mutunci, wani ciyaman ne zaka kira shi yanzu ka ce ya sama miliyan 10 take ya tura maka?
Eh, gaskiya akwai su. Saboda ciyamomin mu duka dai suna da capacity.
Masu capacity ne kenan.
Yawa Eh, kamar kin taɓa wani bidiyo kika ce wai ciyamomin mu babu miliyan 10.
miliyan 10. Ai Mutane ne suka faɗa, ai ba ni na faɗa ba.
Eh, wai a question ɗin da kika yi wa mai girma president kika ce an ce duk ciyamomi ba miliyan 10. A lokacin an mai lissafin to wurin naku ko za a tashi a kasuwa mu gani.
Nan din?
Eh mana, a gani in akwai miliyan 10. Gaskiya a yanzu ciyaman ɗin da zan kira once ba miliyan 10 ba, ko miliyan 20, 30, 50 na ce ya tura min, nan take zai tura min su. Ministan Abuja.
Waye?
Abdul BKK.
Shi ne.
Shi ne ciyaman ɗin zan kira kai tsaye.
Bayan shi fa?
Eh, ai guda kika ce in kawo.
Okay.
Guda kika ce, biki ce min da kin ce ɗaya biyu.
Kuma ka kawo.
So sai in yawa Da ai muna da su da suna da capacity.
Zuwa uku ma da zaka iya. Duka wanda ka kira zai sama.
Eh, zai sa min. Fiye da miliyan 10 za su sa.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasan Sokoto dangane da wannan ƙungiya ta kare mutunci?
Kiran da zan yi ga matasan jihar Sokoto game da ƙungiyar kare mutunci shine, a matsayinka na matashi dai in kana son ka zama cikakken memba na ƙungiyar kare mutunci, abu na farko dai muna son matasa su rinƙa fahimtar mu kafin su yanke mana hukunci. Su fahimci menene ƙungiyar kare mutunci, sannan su fahimci abubuwan da ƙungiyar kare mutunci take yi. Su fahimci wannan. Abu na biyu kuma muna son matasa su tashi su yi tsaye su samu kasuwanci domin sai da Yawwa, su nemi na kansu, domin sai da kasuwanci za a iya baza capacity.
Su nemi na kansu kenan.
Za ka iya baza yawa ba capacity, wanda in kana da kasuwanci za ka iya kare ma kanka mutunci, ka baza ma kanka capacity har ka baza ma saura.
In ba sana'a ba capacity.
So muna kiran matasan jihar Sokoto akan su riƙi sana'a duk yadda take, kar ka zauna baka da sana'ar da kake yi wanda ka dogara da Allah kuma ka dogara da wannan kasuwanci.
Baka da abin yi kenan. Wannan sana'ar da kake.
Sannan ina kira ga matasan jihar Sokoto da duk abin da suka ga ya shigo wanda aka ce na matasa ne, to su yi ƙoƙarin cusa kansu cikin wannan abin. Ba wai a'a su shiga a makance ba.
Su ba da gudunmawarsu kenan.
Eh, su tsaya su fahimci abin.
Su fahimci abin da aka kawo musu sannan su shige shi.
Yawwa, sannan su shige shi. Saboda a daina barin matasanmu na jihar Sokoto a baya akan wasu al'amura irin wannan.
Masha Allah. Baya. Wani fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
To gaskiya fatan da zai mu wannan tasha, muna fatan a ce an waye gari wannan tashar a Najeriya gaba ɗaya kakaf. Saboda wannan tasha ta zama tasha ta masu capacity. Ita ma tana da capacity yanzu.
Masha Allah.
Tunda ta gayyato Mr.
Ciyaman ya barbaɗa mata.
President. Yawwa, ta gayyato Mr. President kuma tana gayyato ciyamomi na state masu capacity.
Masu capacity.
Kowane chairman yana da capacity ai. Kowane chairman yana da capacity. To wannan tasha muna son, muna addu'a da kuma fatan da muke mata a ce ta kasance lamba ta ɗai a Afirka, ba wai Najeriya ba. Yanzu in dai program za a yi ko interview ko na makamancin wannan, a ce ai ba tashar da za a nema a samu biyan buƙata in ba Startup ba.
Insha Allah.
To fatan da muke mata kenan, yanzu ta zama lamba ɗaya.
Masha
Kuma muna son ta samu wannan ci gaban ƙarƙashin ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci.
Ƙungiyar kare
Ta yi ta hanyar take yaɗa abubuwan ƙungiyar Kare Mutunci, a ce sanadiyar ƙungiyar Kare Mutunci. Ke ga lokacin da ita ma an baza mata capacity, an lifted ɗin ta sama kenan.
Gaskiya, masha
Muna fatan wannan tasha ya zan duk Najeriya gaba ɗaya da Afirka gaba ɗaya ba tashan da ake son a yi interview ko kuma ake sauraro ake bi a social media wadda ta zan ita ce lamba ta ɗaya insha
Allah. Muna godiya. Kaɗan mana sakkwatancin ko yaya?
To, eh, miki sakwatanci.
Eh.
A to yanzu barki da kwana.
Eh?
Barki da kwana.
Kamar ya bani da kwana?
A'a, ca ni barki da kwana. Ki tashi, kwanan ki ya ƙare.
Ya Allah.
To a mun ka tashi.
Eh?
A mun ka tashi.
To fa.
To kin gane Hausa ko baki gane Hausa?
Masu kallo dai in kun Ba abin da na fahimta.
Na farko na ce barka ki da kwana.
Oh, barka da safiya kenan.
Yau awo. Sai na ce to ki tashi, kwanan ki ya ƙare.
To fa.
Ma'ana ki tashi daga bacci.
Kwana.
Eh. Na ce to a mun ka tashi. Yaya ki mun ka tashi?
Yaya na tashi?
Yaya kin ka tashi kenan.
Okay.
Awo, to akwai su da yawa sakwatanci, in kice yanzu to ki to ko na haɗi ba ganewa zaki ba.